Yan uwa, sai mu ƙara gode wa Allah. Wannan shine full list of final result, ma'ana cikakken sakamako na ƙarshe na ƙididdigan adadin mutanen da kwamitin sojoji suke tuhuma da yunkurin sa hannu cikin juyin mulki wa gwamnatin Shugaba Bola Ahmad Tinubu, wanda Allah ya wanke Sheikh Sani Khalifa Zaria, kamar yadda jaridar Premium Times ta bayyana. Bayan ita akwai sauran gidajen jaridu wanda suka bayyana, suka wallafa wannan labari cewa babu sa hannunsa cikin mutane 40 da aka samu, kama daga kan sojoji zuwa 'yan sanda zuwa civilians, waɗanda suke da sa hannu a ciki. Allah ya wanke shi. Dangane da mutanen da suke tura aibu da maganganu na cin zarafi da kuma zarge-zarge da munanan lafizai a kansa suke tura wa duniya suna yadawa don su bata shi, to za su haɗu a gaban Ubangiji kuma Allah zai musu sakamako. Wannan yana tabbatar da cewa Allah ya wanke shi dangane da bincike, abin da bincike ya tabbatar da kuma rahotanni da aka samu a hannun kwamitin sojoji wanda shugaban ƙasa ya wakilta dangane da wannan bincike da kuma tabbatar da hukunci da za a yi a kansu. Fatanmu yanzu, tunda an samu wannan, to Allah ya fito mana da shehi lafiya, Allah ya kuɓutar da shi alfarman ma'aiki alaihi salatu wasalam. Muna fata Allah ya bayyana mana da shehi kafin a fara ɗaukan azumin watan Ramadan na farilla. Muna fata Allah ya bayyana mana da shehi yayi azumi cikin gidansa, yayi ibadarsa cikin kwanciyar hankali da samun natsuwa albarkacin manzan Allah. Allah ya kara masa lafiya da rufin asiri, Allah kuma ya tsare gabansa da bayansa alfarman Rasulullahi. Allah ya kiyaye mu da munanan kaddarori, Allah kuma ya kiyaye gaba, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Don haka muke kira da gwamnatin Najeriya, tun da Allah ya sa an samu babu hannun shehi a cikin wannan al'amari, to a gaggauta sako mana shehi, a yi masa adalci, a sake shi, a sallame shi, ya koma cikin iyalansa lafiya. Da wannan muke fatan za ku taya mu da sharing update in Allah ya sa mun samu wani muhimmin labari na wato na farin ciki, ma'ana muna fata mu ji labari wanda zai faranta mana zuciya na alkhairi dangane da shi baki ɗaya, ba ma shi kaɗai ba, duk wanda yake cikin wani hali irin wannan Allah ya warware masa bijayi sayyidul wujudi. A taya mu da sharing update, Allah ya sa mu dace.